بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. هذا شرح واضح العبارات وظاهر الإشارة، يانع الثمرة، داني القطاف، كثير الأسئلة والتمرينات. قصدت به الزلفى إلى الله تعالى بتيسير فهم المقدمة الآجرومية على صغار الطلبة، لأنها الباب إلى تفهم العربية التي هي لغة سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله.
رسول الله. Ba daga kafa a nahawun nan ko?
نعم، babu mana.
Tunda nahawu ne.
وعلى آله وصحبه وسلم. ولغة الكتاب العزيز، وأرجو أن أستحق به رضا الله عز وجل، وهو خير ما أسعى إليه. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب.
طيب, wannan shine muqaddima ta al-muallif الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد المصري السلفي.
نعم.
Mutumin Misra ne kuma salafi ne. Sheikh Raslan yana girmama shi sosai. Yana da littattafai daban-daban. Littafin da ya fi shahara da shi, akwai wani littafi da ya rubuta kan hukunce-hukuncen saki, ahkamut talaq. To, kana yujilluhu shaykhuna Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id Raslan. Wa kafat hadhihi, alaysa kadhalik? Kafat hadhihi shahada.
نعم.
Da haka malami ne salafi, kuma dama a karatun luga abinda aka fi jan kunne shine ka yi ƙoƙarin neman luga ɗin a hannun malamai da suke salafiyin, masu manhaji, masu aƙida. Akwai malaman da suke yin luga sosai, amma idan suna da matsala a aƙida ko manhaji, to ɗaukan luga daga wajensu yakan gadarwa da ɗalibi wata cutarwa, yakan cutar. To da haka ana son da zamana wanda kai karatu a wajensa ya zama salafi, ya zama ahlus sunna.
نعم.
Kar ka kafa hujja cewa ai luga ce, kowa ma za ka iya zuwa ka koya a wajensa. Akwai matsala a koya a wajen salafi, tunda dai akwai waɗanda suka iya ɗin. Muhammad Muhyiddin Abdulhamid muhaqqiq imam, babu shakka a shekara 100 da suka wuce Muhammad Muhyiddin Abdulhamid abun nunawa ne a maganar luga. Inda ana maganar Larabci, babu shakka ya kai imam, babu shakka. Idan ka ɗauki dukkanin littattafan luga da suke yawo hannun ɗaliban ilimi, ba wanda Muhammad ibn Abdulhamid ba shi da tahqiqi mai tsada. Duk littafin da yawa tahqiqi, to ba tahqiqi kamar nasa. In ka je siyan Qatrun Nada, ka ce kana neman hashiya ta Muhammad Muhyiddin Abdulhamid. In ka je siyan Shuzuruz Zahab, ka ce kana neman hashiya ta Muhammad Muhyiddin Abdulhamid. Idan ka je sayan Awdahul Masalik, dama Awdahul Masalik ila Alfiyati Ibn Malik dama nasa ne, asalin littafin ma nasa ne. Ina ba ta muna fahimta. Haka in ka je sayan shi sharhin Alfiya ɗin na Ibn Aqil, shi ma babu hashiya kamar ta shi Muhammad Muhyiddin Abdulhamid. Ina ba ta muna fahimta. Kai hatta Mughni Labib na Ibn Hisham, babu hashiya da ta kai hashiyatu Muhammad Muhyiddin Abdulhamid. Ina ba ta muna fahimta. To da haka lallai babban malami ne a luga wanda ya cika ya tumbatsa, kuma wanda ya iya koyarwa, ya iya wato bayani, yana da kamar yadda ya ce wadihul ibarati ɗin nan, to haka yake, kai ka ce Ibnu Hisham ne.
In yana magana kama Ibnu Hisham mai Qatrun Nada, haka yake a luga. Shi kuma Ibnu Hisham shine Ibnu Taymiyya din luga.
Allahu akbar.
Dawa da fahimta. Shi Ibnu Hisham ba, Ibnu Hisham al-Ansari mai Qatrun Nada, mai Shuzuruz Zahab, mai Mughnil Labib, shine Ibnu Taymiyyah luga shi kuma. Shi kuma a luga, shi Ibnu Taymiyyah ya yi tahqiqin shari'a. Shari'ar musulunci gaba ɗaya aka ce Sheikhul Islam. Ana maganar tahqiqin komai in dai ilimin luga ne. Kai har wani ilimin ma daban, wanda in dai ilimin shari'a ne, har wani ilimin ma da ya fita daga shari'a. In ana nema aka samu Ibnu Taymiyyah, to an samu muhaqqiqi. Shi kuma haka yayi tahqiqi a luga, Ibn Hisham. Ina fata muna fahimta. To da haka ina kyauta zaton idan na ga kun yi ɗamara da gaske, ana gama wannan, to Qatrun Nada za mu yi.
Insha Allah.
Muna gama wannan Qatrun Nada za mu yi.
Insha Allah.
Bi iznillah. Wannan shine Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid alaihi rahmatullah. Shikenan mu je al-muqaddimat.
Na'am.
Mala ya ce me?
المقدمات: تعريف النحو، موضوعه، ثمرته، نسبته، واضعه، حكم الشارع فيه. التعريف: كلمة نحو تطلق في اللغة العربية على عدة معاني، منها الجهة، تقول: ذهبت نحو فلان، أي جهته.
Asa kashe wayar.
ومنها الشبه والمثل، تقول: محمد نحو علي، أي شبهه ومثله. وتطلق كلمة النحو في اصطلاح العلماء على العلم بالقواعد التي يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية في حال تركيبها من الإعراب والبناء وما يتبع ذلك. الموضوع. وموضوع علم النحو الكلمات العربية من جهة البحث عن أحوالها المذكورة.
نعم.
الثمرة. وثمرة تعلم علم النحو صيانة اللسان عن الخطأ في الكلام العربي، وفهم القرآن الكريم والحديث النبوي فهما صحيحا للذين هما أصل الشريعة الإسلامية وعليهما مدارها.
نعم.
نسبته، وهو من العلوم العربية. واضعه، والمشهور أن أول واضع لعلم النحو
أن أول واضع
أن أول واضع لعلم النحو هو أبو الأسود الدؤلي.
الدؤلي.
نعم، الدؤلي. بأمر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنهما. حكم الشارع فيه، وتعلمه فرض من فروض الكفاية، وربما تعين تعلمه على واحد
وربما تعين تعلمه.
تعلمه على واحد فصار فرض عين عليه.
طيب, wannan shine abin da ake kira ma al-mabadi'ul ashara. Al-mabadi'ul ashara.
نعم.
Kowane fanni, kowane ilimi, idan za a shige shi, ana so ka san al-mabadi'ul ashara bin nisbati li hadha al-fann.
نعم.
Hadha fannun nahw. Wannan yana cewa inna mabadi'a kulli fannin ashara, ko? Al-hadd wal mawdu'u thumma ath-thamara wa nisbatun wa fadluhu wal wadi' wal hukm wal ismu al istimdad hukmu ash-shari' masailun wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara jami'a hadha ash-sharafa. Kaga wannan su ne al-mabadi'ul ashara. Me al-mabadi'ul ashara? Kowane fanni ka san meye ta'arifin shi fannin lughatan wastila'an, al-haddu wal mawdu'u, ka san akan me ake magana. Na'am.
نعم.
Me mawdu'in sa, akan me shi wannan maddar gaba ɗaya ita me take magana akai, ina ta dosa, menene farfajiyar da take kai komo, wanne fili ake shi wannan ilimin, a ina ake zirga-zirgar sa. Haka as-samara, mecece fa'idar da ake samu, wanda ya karanci wannan fannin me zai iya, me zai samu na fa'ida, me zai kware. Na'am.
نعم.
Nisbatu, sannan mecece nisbar shi wannan ilimi din a cikin ƴan uwansa ilimin muka na addini, wace irin dangantaka yake da ita, wadi'uhu, wane ne wanda Ya fara keɓance wannan ilimi da rubutu ko da abin nan ta'alifi. Haka menene hukuncin shari'a cikin wannan ilimin? To a gurguje, alhaddu, kalma ta nahwu, nunun, ha'un, wawun.
Na'am.
Wannan shine usul na ita kalmar. Kalma ta an-nahwu ko nahwu a yare, a mutlaqin yaren Larabci, kalma ce da take ɗaukan ma'anoni daban-daban.
Na'am.
Tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Min zalika aljiha, tusta'malu bi ma'na aljiha. Yuqalu dhahabtu nahwa Aliyin, dhahabtu nahwa Aliyin. Dhahabtu fi'lun madin mabniyun ala al-fath al-muqaddar fi akhirih, والتاء فاعل مبني على الضم في موضع رفع. نحو، نحو ظرف مكاني منصوب على الظرفية المكانية، وهو مضاف، وعلي مضاف إليه مخفوض بإضافة نحو إليه.
نعم. وعلامة.
ذهبت نحو علي.
نعم.
ما معنى نحو هنا؟
بالضبط.
جهة.
نعم.
هنا نحو بمعنى جهة.
جهة.
وتستعمل أيضا بمعنى شبه، الشبه هو المثل، فتقول علي نحو زيد، علي نحو زيد، أي شبه ومثله. علي نحو زيد أي شبهه. Na'am, shibhu mai kama da shi ne ko kwatankwacin sa ne.
Na'am.
Akan yi amfani da ita ana ƙoƙarin misalta abubuwa guda biyu. Akan yi amfani da ita bi ma'ana al-miqdar. Akaltu min at-ta'ami nahwa ma akalt.
Na'am.
Akaltu min at-ta'ami nahwa, ay al-miqdar alladhi akalt.
Na'am.
Wa sharibtu min al-ma'i nahwa ma sharibt. Ay huna bi ma'na al-miqdar, ay sharibtu miqdara ma sharibt. Amma a yaren Larabci, abin a wajen malaman nahawu, ay fi istilahin nahwiyyin, a istilahi na malaman nahawu, tutlaqu kalimatu nahwu fi istilahi al-ulama'i ala al-ilmi, العلم بالقواعد التي يعرف بها أحكام أواخر الكلمات العربية في حال تركيبها.
Na'am.
من الإعراب والبناء وما يتبع ذلك. Wannan shine ta'arifin ilimin nahawu. Wani ilimi ne da zai sa ka san wasu ƙa'idoji, su kuma waɗannan ƙa'idoji za su sa ka san hukunce-hukuncen ƙarshen kalmomin Larabci in dai aka jera su jerin gwano. Wato duk wanda yake da ilimin nahawu, in ka jera masa kalmomin Larabci cikin zance, to zai zo ya ta musu hukunci, ya ɗauki wannan ya mata hukunci a ƙarshen ta, wannan ya mata rufu'a, wannan ya mata nasba, waccan ya mata khafda. Da wannan ilimin yayi wannan hukuncin? Bi ilmin nahw, wato al-ilmu bil qawa'id allati yu'rafu biha ahkamu ahwali awakhir al-kalimat al-arabiyya fi hali tarkibiha. Ilimin da zai sa ka san ƙa'idojin da su kuma za su sa ka iya yin hukunci. Don haka ilmun nahwu ya tahaddath an fa'il kalima, na'am, aw ainiha aw lamiha. Ilimin nahwu game da me yake magana? Farkon kalma yake magana? Kalmar Larabci, nahwu yana da alaka da farkon kalma? Ba shi da alaka da farkon kalma. Yana da alaka da tsakiyarta? Ba shi da alaka da tsakiyarta. Gaba ɗaya shi ƙarshen kawai yake magana.
Fi hali tarkibi.
Ƙarshen kalmar kawai yake magana. Shi gaba ɗaya ilimin nahu ya tari ya ƙare, wai wanne irin wasali za a yi wa kalmomin Larabci a ƙarshen su, shine kawai nahawu. To kaga in aka ce a nahawu ne aka tara maka littattafai ka gansu wajen cikin masallacin nan, Kuma duka ƙarshen kalma kawai ake magana, ko ba a zo zancen farkonta da tsakiyarta. Ƙarshen kalmar ne kawai duk ilimin nahu, duk wannan alfiya ta Ibnu Malik, alfiyar gaba ɗaya da shuruhat ɗinta, daga nan har kitabu Sibawaihi, har littafin Sibawaihi, duka abin da kawai ake magana wai ƙarshen kalmar nan ne kawai. Kawai ka iya ƙarshen kalma, za ka iya ƙarshen kalma ne kawai. In ka gama nahawun gaba ɗaya, yanzu ka iya ƙarshen kalma, za ka san wanne irin wasali za ka yi wa kalma a ƙarshenta. Tafaddalu a sheikh, tafaddal, tafaddalu min huna. Malam, matso, matso ka ba su. To malam, mu je kai tsaye. Bayan malam yayi ta'arifi, sai ya ce mawdu'uhu, ya ce mawdu'u ilmun nahwu al kalimatul arabiyya. Mawdu'uhu, wato wace farfajiya shi ilimin nahwu yake kai komo? Al kalimatul arabiyya, kalmomin larabci. Anan ne ilimin nahwu yake kaiwa ya komo, wato nan ne filin da yake zirga zirga. Udkhul, udkhul al halaqa. Haka as-samara wa samaratu ta'allumi ilmi an-nahw siyanatu al-lisani 'an al-khata' fi al-kalam al-arabi, katange harshe daga yin kuskure cikin magana ta larabci. Sannan daga cikin samara ɗin, wato fa'idar abin da za a samu aka koyi nahwu, fahmul qur'anil karim, fahimtar alqur'ani, wal hadisin nabawi, da fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fahman sahihan, kyakkyawar fahimta ta daidai. Alladaini huma aslu shari'ati islamiyya, waɗanda alƙur'ani da hadisi su ne asalin shari'ar musulunci, wa alaihima madaruha, kuma a kansu ne aka kafa ita shari'ar. Duk inda ta je ta dawo, inda shari'ar musulunci ce, to an tana wato tikewa zuwa ga qala Allahu ko qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta muna fahimta. Kaga dan tatsine in ya zo koyan larabci ai da matsala.
Gaskiya, gaskiya.
Ko?
Zahiri.
Yace nisbatuhu, nisbarsa, huwa min al-ulum al-arabiyya, wato ulumul arabiyya ka'annaha al-um wa tahtaha ashiya: ilmu as-sarf, ilmu an-nahw, al-balagha, na'am, al-arud,
العروض، نعم.
الصرف، الأدب، نعم، كلها وكلها تحت العلوم العربية، tana ƙarƙashin shi wannan al-musamma al'am ɗin da ake kira al-ulumul arabiyya. Yace wadi'uhu, wane ne ya fara ɗaukan alƙalami yayi rubutu da sunan ilimin nahwu? Ana cewa Abul Aswad ne ad-Du'ali, da umarnin Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, wato zamanin Ali ibn Abi Talib ne Abul Aswad ad-Du'ali, kama yanda abin nan yake faɗa a Shantamiri. Cewa Abul Aswad ad-Du'ali a babun, suna faɗin wannan kissan ne a babin ta'ajjub, cewa shi Abul Aswad ad-Du'ali shine ya shigo gidansa, sai ya tarar da ‘yarsa ƙarama da daddare bayan sallar isha'i. Sai ta yi masa magana, sai ta ce masa: "Ya abat, ma ahsanu sama'i?" Faqala laha: "Nujumuha." Faqalat: "Ya abat, ma dhaka arat?" Faqala laha: "Wayhaki, quli ma ahsana as-samaa." Shi Abu Aswad ad-Du'ali shi ya tarar da ‘yarsa Balarabiya ta cikinsa za ta yi magana, tana so ta ce abin mamaki yadda sama ta yi kyau, taurari sun fito. Za ta yi ta'ajjub, za ta yi amfani da ma'at ta'ajjubiyya, sai ta yi amfani da ma'al istifhamiyya, saboda sai ta yi wa ahsanu rufu'a, sai ta yi wa sama'i khafda.
Ta ce ma ahsanu sama'i, fakana hadha istifhaman an ahsani ajza'is sama, faqala laha nujumuha. Fastafhamat an ahsani ajza'is sama fa ajabaha. Wa hiya turidu ta'ajjub, ita so take ta mamaki, sai ta kuskure, sai zama ta tambaye shi wai me yafi kyau a sama, shi kuma ya ce mata nujumuha. Sai ta ce ma zaka aradtu, innama aradtu ta'ajjub. Ta ce wai tana so ta nuna mamaki ne, sai ya ce wai haki, wai haki, ko haka ba? Yace quli ma ahsana sama bi nasbi ahsana wa nasbi sama. To a nan ne za a fahimci cewa mamaki take, ma ahsana samaa. To shikenan, ba mai an gane wannan ma din ta'ajjubiyya ce, mamaki kake. In kai wa ahsana nasba, ahsana as-samaa, to ta'ajjubi ne. Kama ka ce ma ahsana wajha aw ma akthara mala, na'am, aw ma atwala lisana, aw ma ashadda kufra, duka ta'ajjub ne. Duk za ka yi musu fataha ne guda biyu. Ina fata muna fahimta. To hakan za ta yi, sai ta yi kuskure, sai ya gyara mata. To daga nan sai ya firgita cewa yanzu cakuduwa da ake yi da mu 'yan Afirka, muna zuwa muna ta musulunta, to amma ana samun matsala, mun fara ɓata larabcin, har 'ya'yan Larabawa su ma sun fara kuskure. Kasura al'ajam, mun fara yawa mu ɗin nan su Abu Aisha, mun fara yawa. To har 'ya'yan Larabawa sun fara tasirantuwa da mu. To da haka sai kawai ya je sai yake gaya wa Amirul Mu'minin Ali radiyallahu an. Fakataba lahu Ali shay'an min alqawa'id wa qala lahu khudh hadha wanha hadha an-nahwa. Sai ya ce karɓi wannan ka'idojin ka ɗora yanda ne maka ɗin nan, ka ci gaba da rubuta su a haka. Kama ka bawa mutum sample, ka ce ci gaba haka. Sai ya ce masa inha hadha nahwa, yanda na nuna maka ɗin nan ƙarasa rubuta su a haka, sai a ci gaba da koya wa ƙananan yara. To daga nan sai nahawun ya samo sunan nahawu. Suna cewa daga wannan magana ce ta Ali ibn Abi Talib da ya ce masa inha hadha nahwa, ka yi yanda ka karɓi sample ɗin wannan, ka ci gaba gwargwadon yanda na rubuta na farkon nan, haka za ka yi sauran. Sai je ya ƙarasa rubutawa. To shikenan sai ake kiran ilimin ilmin nahwu. Na'am, to mu je malam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
An mun yi hukumu shari'a.
لا.
Hukumu shari'i, hukuncin shari'a game da ilimin nahwu. Ta'allumuhu fardun min furudil kifaya. Koyan nahwu farilla ce amma ta kifaya. Farilla ce ta kifaya, wato idza qama bihi man yakfi saqata al-ithmu 'anil baqiyya. Kada ka ce idza qama bihi al-ba'd, ka ce man yakfi. Idza qama bihi man yakfi shine ta'rif wajibul kifa'i, man yakfi saqata al-ithmu 'anil baqiyya. Yanzu kama karantar da tauhidi, in aka ce maka wajibi ne kowa sai ya zama yana karantar da tauhidi ko fardu kifaya ne? To mu je cewa fardu kifaya ne. Idza qama bihi man yakfi, idan masu karantar da tauhidin suka wadata, tauhidi baje-baje ko ina, na'am, al'ummar musulmi duk suka fahimci tauhidi, to shine sauran ba su da laifi. Amma idan ku 90, ku 100 ne, 90 duka suna yi, amma 90 ɗin ba su isa ba, 10 suna da laifi wajen Allah ko ba su da shi? Ba su da shi, suna da laifi wajen Allah. 10 suna da laifi wajen Allah, ba su da damar su koma labaru da kissoshi. Ina fata muna fahimta. Dole su dawo sai an fahimci tauhidin, saboda mu ma kissoshin nan wai ba daɗi, labarun nan ba da daɗi ba, ka zauna kai ta ba da labari da daɗi mana, ka zauna kai ta ba wa mutane labari. Ai tatsuniya ce, wai me kai tatsuniya daɗi? Eh, ka zauna dai ka dinga ba wa mutane labarurruka na ban mamaki da abubuwan da aka yi. Mu da za mu kuwa ɓangaren labarin waye sai kamo mu.
Ko ba haka ba? Mu ma mun iya labarin, amma ba maganar labari ake ba yanzu. Yanzu magana ce ta al'umma su fahimci tauhidi, su fahimci addini. In wani ya koma yana ta labari da labaru da kissoshi masu daɗi, ina fata muna fahimta. Hal saqata anhu al-ism? Laifi ya sauka daga kansa, wai shikenan an samu akwai ai masu karanta da tauhidin? A'a, duka sai an taru, sai ya zama man yakfi, sai an samu man yakfi. To mu je malam. Sai ya ce wa rubbama ta'ayyana ta'allumuhu ala wahidin fasara farda ainin alai. Zai iya zama fardu ainin. Ta'allumu ilmun nahwu qad yakunu farda ainin ala shakhsin muayyan bihasab ma aqhama nafsahu fi. Man aqhama nafsahu fi ضمن المفسرين للقرآن في رمضان، نعم، وجب عليه أن يتعلم النحو. Haka ne? Wanda ya mai da kansa malami shehi, ko ba haka ba? Ya mai da kansa shehin malami mai tafsiri ma, yana jira Ramadan ya zo, har ma ana tambayarsa a karmakallahu a wannan masallacin ne, har ma ana rububinsa masallatai daban-daban. Ina fata muna fahimta. Amma ashe wai jumla biyu ma ta larabci ba zai iya rubuta ko kuma ya faɗa a bakinsa daidai. Kuma yana da mimbari da yake huɗuba, yana da mimbari da yake hawa ya ce innal hamdu lillahi. Ina fata muna fahimta. Ko ya jawo aya ce zaharal fasadu fil barru wal bahru, ko ba haka ba? Wani da ya ji wani liman ne ya hau kan mimbari, irin waɗannan limaman, ya hau kan mimbari ya jawo aya ce zaharal fasadu fil barru wal bahru, sai wani ya ce masa wa alal mimbaru.
Makarawayo idan kenan.
Shi ba zai ce masa wa alal mimbaru. Gaskiya.
Ya faɗa mai.
Gaskiya kaga fasadin da yawa. To kaga mutum ya zo ya zama shehin malami amma babu karatun ko na sisin kwabo, kuma ya fuska a haka, a hakan zai malintar. To kaga wannan gaskiya gaskiya da matsala. Malam muje. Qala al musannif.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: وهو أبو عبد الله بن محمد بن داود الصنهاجي المعروف بابن آجرومي، المولود في سنة 72 و600، والمتوفى في سنة 23 و700 من الهجرة النبوية، رحمه الله تعالى. قال: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
المصنف أبو عبد الله الآج الروم، ابن آج الروم، الكنية شيني أبو عبد الله، شيني محمد ابن محمد سننسا، محمد ابن محمد ابن داود الصنهاجي، an fi saninsa da bin Ajin Rum, ibn Ajin Rum. Al'andalusi ne, ɗan Andalus ne. An haife shi hijira tana 672, sanata 672 wa 600. Wal mutawaffa, ya bar duniya tana 723. Yana da rubuce-rubuce daban-daban a ɓangaren rabon gado. Yana da rubuce-rubuce a ilimin rabon gado. Shine Ibnu Ajurrum. Qala, yake cewa a Ajurumiyya, ya ce al-kalamu huwa al-lafzu al-murakkab al-mufid bil wad' ay kalam fi istilah an-nahwi. Shi abin da malaman nahau suke yadda cewa zance ne, suke yadda cewa magana ce, ko kuma magana a wajen malaman nahawu, magana a wajensu shine al-lafzu. Sharuɗa huɗu ne da magana a nahawu. A wajen malaman nahawu, in dai za su kira zance su ce haza kalamun, labudda an tatawaffara fihi arba'atu shurut. Dole sai ya cika sharuɗa huɗu. Labudda an yakuna lafzan, labudda an yakuna murakkaban, labudda an yakuna mufidan, wa labudda an yakuna mawdu'an bil wad'i al-arabi.
Kaga huɗu kenan. To shikenan, to za mu ji menene ma'ana kaunihi lafzan, za mu ji me ma'ana kaunihi murakkaban har zuwa ƙarshe. To mu je.
وأقول للفظ
Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid ya ce wa aqulu, ina cewa, na'am.
الكلام معنيان، أحدهما لغوي والثاني نحوي.
Na'am.
أما الكلام اللغوي فهو عبارة عما تحصل بسببه فائدة، سواء أكان لفظا أم لم يكن، كالخط والكتابة والإشارة. وأما الكلام النحوي.
To idan ana magana game da kalma ta alkalam, ma'ana biyu za mu iya bata. Akwai ma'anar malaman nahau wacce ita Ibnu Ajurrum ya faɗa ana. Amma akwai lugatan, akwai alkalamu lugatan. Alkalamu lugatan ibara amma tahsulu bi sababihi fa'ida. Duk abin da ya isar da saƙo to zance ne a luga. Babu wani sharaɗin sai ya zama lafazi. Zai iya zama ma ishara ce za ka yi da hannu, ya zama me?
عبارة عما تحصل.
Magana ce, ko ba haka ba? Za ka iya wa mutum ishara da hannu a luga, ka ce ya tashi, ko baka faɗa ba, wannan sunansa kalam. Al-isharatu kalam wal khattu kalam. Amma inda nahwiyin, hal al-isharatu takunu kalaman?
لا.
La.
فلا بد من أن يجتمع فيه أربعة أمور.
To labudda an tajtami'a fi arba'atu umur wa hiya?
الأول أن يكون لفظا، والثاني أن يكون مركبا، والثالث أن يكون مفيدا، والرابع أن يكون موضوعا بالوضع العربي.
Labudda, babu makawa sai an samu waɗannan sharuɗa guda huɗu. To mu je, za mu ji ma'anoninsu.
ومعنى كونه لفظا.
Wa ma'ana kaunihi lafza.
كونه لفظا أن يكون صوتا مشتملا على بعض الحروف الهجائية التي تبتدئ بالألف وتنتهي بالياء. ومثاله أحمد ويكتب وسعيد، فإن كل واحدة من هذه الكلمات الثلاث عند النطق بها تكون صوتا مشتملا على أربعة أحرف هجائية. فالإشارة مثلا لا تسمى كلاما عند النحويين لعدم كونها صوتا مشتملا على بعض الحروف، وإن كانت تسمى عند اللغويين كلاما لحصول الفائدة بها.
Tayyib. To ga sharaɗi na farko. Dole ne kafin magana ta zama magana a wajen malaman nahawu sai ta zama lafazi. Me suke nufi da ta zama lafazi? Me suke nufi?
أن يكون صوتا.
Wato ya zama wani sauti ne da ake furta shi wanda yake ƙunsar harufa daban-daban. Huruful hija'iyya magana ce da ake furta ta. Idan ya zama ba maganar fatar baka bace, to ba kalaisa kalaman inda nahwiyin.
أو بغير حروف.
To kaga a nan zaka gane al-isharatu laysat kalaman. Dan kai wa mutum ishara da hannu a nahwu ba kai magana ba. Dole ya zama lafzun. Dole ya zama lafazi ne da ake furtawa a baki. Wanda yake kunsar harufa. Da haka ma ma'ana kaunihi lafwa?
مشتملا.
An yakuna sautan. An yakuna sautan mushtamilan ala ba'd al-huruf al-hijaiyya. To wannan kaga mun gane me ma'ana kaunihi lafzan. Sannan a nan kuma mun gane me aka togace. Sharadi na farko ya fitar mana da duk abin da ba lafazi ba. To yanzu me ya rage? Allah ya sa kun fahimce ni. Kun fahimci tambaya ta? Yanzu nan me sharadi na farko ne?
أن يكون
An yakuna lafzan?
نعم.
To me muka togace ana? Ma laysa lafzan ko?
ما ليس لفظا.
Ma laysa lafzan kal isharati Wal kitabati wal khatti wa waye duka duk abin da ba lafazi ba kharaja ko?
والكتابة. نعم.
Bai shiga ba. To me ya rage din? Mun ji abin da ya fita. To me ya rage a ciki? Eh, baqiya al-lafzul mufrad.
نعم.
Al-lafzu, jama'a kun fahimci zance na? Eh?
لا.
An ce ash-shartu al-awwal an yakuna lafzan. Idza lam yakun lafzan
فلا يكون، نعم.
Idza lam yakun lafzan fa kullu ma laysa lafzan kharaja, alaysa kadhalik? Duk abin da ba lafazi ba ya fita, kamar me? Kal isharati. Amma duk abin da yake lafazi ne ya shiga ko bai shiga ba? Dan haka shi to lafazin Akwai al-lafzul mufrad, akwai al-lafzul murakkab.
Na'am.
Yanzu abin da ya rage muna da al-lafzul mufrad da al-lafzul murakkab, duk suna nan a matsayin kalam.
Na'am.
To shine yanzu za a sake sawa, a sake saro wani ya fita. Yanzu aka sa sharaɗin al-murakkab, wanne ya fita?
Mufrad.
Al-lafzul mufrad.
Na'am.
An sake cire al-lafzul mufrad.
Na'am.
Menene al-lafzul mufrad misali?
Yawwa.
Muhammad.
مثاله.
Muhammad kama.
خلاص. أحمد.
Ahmad.
يكتب.
Yaktub laysa lafzan mufrad.
لا لا. نعم.
Me yasa?
لا.
Me yasa yaktub ba lafazi mufradi ba ne?
يكتب.
Eh.
لأنه فعل. لا لا، لكونه فعلا.
A'a ya shekhana, me yasa yaktub ba lafazi mufradi ba ne? Ba harful mudara'a ba, ba wannan ya'ul mudara'a din ba ita ba.
لأنه فعل.
Ba ita ce ta mai da shi abin nan ba, ba ita ce ta hana shi ya zama lafazi mufradi ba. Saboda fi'ili ne, kuma akwai fa'ili mudmar a cikinsa. Yaktubu ay huwa.
Na'am.
Yaktub ay huwa. Mala Abba, zagayo haka, zagayo ta nan, eh. Ta nan zaka shiga ta ƙofar nan, akwai mota a nan tana buɗe shi, ta nan zaka wuce.
Je ka buɗe masa ƙofa. Buɗe mai ƙofar can.
Eh, ƙofar a buɗe, motar ma a buɗe take. Eh, da ka buɗe za ga abu. Kaga an cire
لفظ المفرد.
Al-lafzul mufrad. Dan aka ce murakkabun, al-lafzul mufrad ya fita. To al-lafzul mufrad shine ga misalan sana: Ahmad, Muhammad, alqalam.
Na'am.
Allahu lafzun mufradun.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Eh, duk wannan lafzun mufrad ne. Ko lafzun mufrad ne, Allah lafzun mufrad. Da haka ko a nahawu idan ka ce Allah, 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 ko a wajen malaman nahawu baka ce komai ba, baka yi magana ba. To haka ma abin yake a shari'a. Na'am, haka ma abin yake a shari'a. Sai mun yi magana kenan. Yawo. To a shari'a ma haka abin yake, shari'a ma haka abin yake. Jama'a, mun fahimci wannan? Eh, to mu je karanta mu je.
Ai mun karanta, kai za ka karanta.
Wanne?
Wa ma'ana kauni lafzan an yakuna sautan mustami' ala ba'd.
A wannan ai mun fassara shi, mu je. Wa ma'ana kaunihi murakkaban.
Wa ma'ana kaunihi murakkaban an yakuna mu'allifan
An yakuna mu'allafan.
An yakuna mu'allafan min kalimatayn aw akthara.
To ma'ana kaunihi murakkaban, ya zama ya fara daga kalmomi guda biyu ko sama da haka. Wato kalma guda ɗaya, wannan lafzun mufrad ne. Al-murakkab yana farawa daga kalma biyu zuwa abin da ya sama. Duk zancen da aka gina shi da kalma biyu zuwa sama shine al-lafzul murakkab.
Na'am.
Amma duk zancen da aka gina shi da kalma ɗaya tal, wannan sunansa al-lafzul mufrad.
Na'am.
Sunansa al-lafzul mufrad wa laysa kalaman.
Na'am.
Ya fita da ƙaidi na biyu. Ƙaidi na biyu shi ya fitar da al-lafzul mufrad wa baqiya al-lafzu al-murakkab.
Na'am.
To mu je.
Nahwu Muhammadun musafirun.
Muhammadun musafirun, wannan hadha lafzun murakkabun aw mufrad?
Murakkab.
Murakkab. To mu je.
Wal ilmu nafi'un.
Al-ilmu nafi'un, murakkabun aw mufrad?
Murakkab.
Murakkab.
Yablughu al-mujtahidu al-majda.
Murakkabun.
ولكل مجتهد نصيب.
Murakkabun.
والعلم خير ما تسعى إليه.
Murakkab.
وكل عبارة من هذه العبارات تسمى كلاما. وكل عبارة منها مؤلفة مؤلفة من كلمتين أو أكثر.
Mu'allafatun. Saboda ya fara daga kalma biyu zuwa sama, don haka murakkabun ne, lafzun murakkab. In suka ce murakkab, ana nufin ma ta'allafa min kalimataini fa aksar. To mu je.
فالكلمة الواحدة لا تسمى كلاما عند النحاة إلا إذا انضم غيرها.
Alkalimatul wahida la tusamma kalaman inda nuha. Kalma ɗaya tal ba a kiranta magana saboda kasancewarta al-lafzul mufrad.
Wa lam takun murakkaban.
Na'am.
Da haka laysat kalaman inda nahawiyyin, inda nuha. Saboda me?
ضم غيرها إليها.
Illa idan damma ghayruha ilaiha, sai idan wata ta zo ta jingina da ita sun zama biyu, to daga nan ne ake iya kiransu kalam.
Na'am. سواء أكان انضم غيرها إليها.
Sawa'un kana dimamu ghayriha ilaiha.
كالأمثلة السابقة.
Sawa'un kana dimamu ghayriha ilaiha haqiqatan.
نعم، سواء أكان انضمام غيرها إليها حقيقة كالأمثلة السابقة أم تقديرا.
Kama waɗancan misalan da aka bayar, Muhammadun musafirun, al-ilmu khairu ma tas'a ila, kaga wannan duka, kaga indimamu ghairiha ilaiha haqiqatan, ga sunan a jere muna ganin su kalmomin sama da guda ɗaya. Da haka hadha kalamun li'annahu lafzun murakkab, hadha kalamun li'annahu lafzun murakkab. To mu je.
كما إذا قال لك قائل: من أخوك؟
Am taqdiran, am taqdir.
تقدير، na karanta.
Eh, au ka faɗa?
Na karanta maka shi.
To, eh.
كما إذا قال لك قائل.
To na biyun ba haƙiƙatan ɗin ba, taqdiran. Zai zama murakkab amma taqdiran la haqiqatan. To ina, aina misaluhu?
كما إذا قال لك قائل: من أخوك؟ فتقول: محمد. فهذه الكلمة تعتبر كلاما لأن التقدير محمد أخي، فهي في التقدير عبارة مؤلفة من ثلاث كلمات.
Min salasi kalimat. Muhammadun akhi mu'allafatun min kam? Kalma nawa ne?
محمد.
Muhammadun akhi kalmatain.
كلمة، نعم.
Eh, Muhammadun akhi ثلاث كلمات.
نعم.
ياء المتكلم تما كلمة ce mai zaman kanta.
نعم. نعم.
Da haka Muhammadun mubtada'un marfu'un bil ibtida wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhiri. Akhi khabarul mubtada marfu'un bil mubtada wa alamatu raf'ihi ad-dammatu المقدرة على ما قبل ياء المتكلم.
على ما
منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. وأخ مضاف، وياء المتكلم ضمير متصل مبني على السكون في موضع خفض بإضافة أخ إليه.
نعم.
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 Allah ya bada lada.
Ina fata muna fahimta.
Allah ya saka alkhairi.
To da haka kaga kalmomi guda uku ne nan. Muhammadun akhi, fa hiya fi taqdiri ibaratun mu'allafatun min salasi kalimat.
نعم.
Ta faru ne da an gina ta, wannan zance an gina shi da kalmomi uku. To mu dawo kan da ya ce duk kalma guda ɗaya, al-lafzul mufrad laysa kalaman. Kun yadda? To sai ya ce amma a'a, shi al-murakkab din ya ce tarkibuha, at-tarkibu ko dai haqiqatan ko taqdiran.
نعم.
To ina misalin shi wannan taqdiran din? Yace kama idan mai tambaya ya tambaye ka, ya ce man akuka?
محمد.
Man akuka? Kawai sai ka ce Muhammad. Kalma ɗaya ka faɗa guda ɗaya tilo. Man akuka, sai ka ce Muhammad.
محمد.
To yanzu wannan ai bisa ga ka'ida ai Lafzun mufrad ne, laisa kalaman.
Farko.
Me yasa nan aka karɓe ta, aka ce aka karɓe ta laysa hadha lafzun mufrad? Sai a ce a laysa mufradan.
هذا جواب.
Hadha murakkabun.
نعم.
Hadha murakkabun, lakin الكلمة الأخرى محذوفة.
وهي مقدرة.
الكلمة الأخرى محذوفة، ما سبب حذفها؟ قاعدة نحوية.
نعم.
وحذف ما يعلم جائز، كما تقول زيد بعد من عندكما، وفي الجواب كيف زيد؟ قل دنف، فزيد استغني عنه إذ عرف، إن جي ابن مالك.
نعم.
وحذف ما يعلم جائز، قاعدة تا حذف ما يعلم. Wato duk abin da an san shi, al-mukhatab wanda kake magana da shi yana da ilimi kan abin, fasahar zance ce a Larabci ka goge wannan, ba sai ka maimaita ba.
نعم. نعم.
In dai wanda kuke magana da shi ya sani, ba sai ka maimaita masa ba. Da haka kawai ka ce masa man akhuk, da haka kalmar akhuk ɗin nan Da kai da shi duk kun san da ita. Kawai ka ce masa Muhammad, ba sai ka sake cewa Muhammadun akhi, ba sai ka sake faɗa ba. Kawai ka ce masa Muhammad. Wa hazfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu Zaidun ba'da man indakuma. In aka ce man indakuma, ku da waye? Kawai sai ka ce Zaidun, ba za ka ce indana Zaidun ba, ka ce indana Zaidun din ba, kawai ka ce Zaidun. Wa fil jawabi kaifa Zaidun, qul danif marid. Kawai ya Zaidu, ba sai ka ce Zaidun maridun kuma Zaid ba, kai yanzu aka ce maka Zaidun din ba a tambayar. Kawai amsar zaka bayar, sai ya zama wannan danif din da kace sai a ce khabarun li mubtada'in mahzufin lil ilmi bihi, taqdiruhu Zaidun danif ay maridun. Da haka kaga wannan murakkabun ne ko mufrad?
Murakkab.
Lafzun murakkabun ne. To shine abin da 'yan ɗariƙa ba su gane ba. Wannan raddi ne na nahawu. Abin da ba su gane ba, suka ce ai ana zikiri da al-lafzul mufrad. Suka ce zaka iya zuwa kai ta cewa Allah, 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 ai baka ce komai ba, ka dai ce Allah, baka faɗi komai ba, baka faɗi suka ba, baka faɗi yabo ba, baka faɗi tsarki ba, baka faɗi girma ba, baka faɗi wata siffa ta ɗaukaka ba, baka faɗi kuma wani abu na jingina ka jingina wa Allah wani abu wanda bai halatta a jingina masa ba. Ka dai faɗi sunan Allah, Allah. Sai suka ce to ai akwai a Qur'ani. Suka ce ai gashi nan a Qur'ani. Na'am, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Sai Allah ya ce musu qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnasi taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillah.
Na'am.
Shikenan wai sai an ce wai su an ce qulillah, shikenan wai an ce kowa ya dinga cewa Allah, Allah, wai qulillah.
Shikenan, qulillah. Subhanallah.
To kaga abin da ya faru anan shine abin da Ibn Malik yake faɗa, hazfu ma yu'lamu ne.
Shine aka
Ce musu akai qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, saboda idan su ne ya rufe, saboda tsabagen kiyayya idan su ya rufe har suka soke annabta gaba ɗaya. Suka ce Allah bai taɓa ba wani ɗan adam littafi ya kawo mutane ba. Saboda a ƙaryata annabtar manzon Allah ko su ƙaryata annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ma soke annabcin gaba ɗaya, suka manta sun rusa nasu addini, suka manta saboda tsabagen wato in gaba ta gaba.
Allah.
Shi ne Allah ya ce me?
Man anzala kitaban ladhi.
Me farkon ayar? Wa ma qadarullah haqqa qadri idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Kace ba wani mutum da Allah ya taɓa ba wani sako. To ku da kuke ta cewa ku ne Banu Isra'ila, kuka ce ku ne mutanen Annabi Musa, yau kuma ba Annabi Musa ma gaba ɗaya. Sai aka tuna musu qul man anzala kitaba allazi ja'a bihi Musa. To littafin da Annabi Musa ya zo da shi, wa ya saukar da shi? Wannan littafin da kuke yin abin da kuka ga dama a ciki, ku goge abin da kuka ga dama, ku ƙara abin da kuka ga dama, ku bayyana abin da kuka ga dama, ku ɓoye abin da kuka ga dama, ku shafa wani, ku shigar da son zuciyarku a ciki, kuna rubuta shi a takardu, gashi nan a hannunku. Wa ya saukar da wannan? In ba su baka amsa ba, kai ka ce musu Allah ne. Qulillah, ay qulillahu anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa.
Balaga ya balaga.
Kaga ta dawo.
Ba sai a maimaita ba.
Qulillahu, ka gani an yi hadfu ma yu'lam.
Na'am.
Wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaidun ba'da man indakuma wa fil jawabi kayfa Zaidun qul danif fa Zaidun istughniya anhu idh urif. Wannan an wadatu, ba sai an sake maimaita shi bayan an san da zancen. Ba sai an ce qulillahu anzalal kitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, sai an maimaita wannan jumlar. To kaga ba wani zikiri al-lafzul mufrad. Duk wani zikiri da addini ya zo da shi lafzun ne murakkabun, kama subhanallah, kama Allahu akbar, kama la ilaha illallah.
Duka lafuza ne murakkaba. Laysa hunaka lafzun mufrad, laysa hunaka lafzun mufradun.
Na'am.
Malam, ku shigo. Abu Aisha, dan buɗa musu haka. Na'am, to mu je, malam.
ومعنى كونه مفيدا. نعم.
To mun tafi sharadi na uku.
نعم.
Wato bayan ya zama murakkabi, akwai sharadi na uku, shine ya zama me?
مفيدا.
Mufidan. To mu je.
أن يحسن سكوت المتكلم.
An yahsuna sukutu.
سكوت المتكلم عليه.
Almutakallimi alayhi.
المتكلم عليه، بحيث لا يبقى السامع منتظرا لشيء آخر.
Sharadi na uku shine an yakuna mufidan. Idza kana lafzan wa kana murakkaban, fala budda an yakuna mufidan. Idza lam yakun mufidan falaysa kalaman wa in kana murakkaban. Idan ya zama murakkabi bai zama mufidi ba, to ba magana bace a wajen malaman. To me mufidan? An yahsuna sukutul mutakallimi alai. Dole ne ya zama shirin mai magana shiru ne mai kyau. Wa mata yahsunu sukutul mutakallimi?
بحيث لا يبقى السامع.
Idza lam yabqa as-sami'u muntaziran li shay'in akhar.
نعم.
Hadha huwa husnu sukutil mutakallim.
نعم.
Wannan shine kyan tsayuwar maganar mai zance.
نعم.
Na'am.
فلو قلت إذا حضر الأستاذ لا
فلو قلت إذا حضر الأستاذ.
نعم.
إذا ظرف لما يستقبل من الزمان، خافض لشرطه، منصوب المحل بجوابه، مبني على السكون في موضع نصب بجوابه. حضر فعل ماض مبني على الفتح الظاهر في آخره، والأستاذ فاعل حضر مرفوع به وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. أين عامل النصب في موضع إذا؟ أين جوابها الذي هو عامل النصب في موضعها؟
لذلك لا يسمى.
رأينا شرطها الذي يقع في موضع خفض بها على الإضافة، وأين جوابها الذي هو عامل النصب في موضعها؟ أين هو؟
محذوف.
الكلام غير تمام.
نعم.
هذا الكلام لا يتم.
نعم، لا يسمى ذلك.
هذا لا يسمى كلاما. إذا حضر الأستاذ وسكت غير مفيد.
نعم.
غير مفيد، لا يفيد، أليس كذلك؟
بلى.
Wannan ba mufidi bane, haka ne?
نعم.
Amma misali da ka ce me? Na'am.
نعم، ولو أنه لفظ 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 نعم، ولو أنه لفظ مركب من ثلاث كلمات.
Ko da yana da kalmomi guda uku, laisa mufidan.
لأن المخاطب
لأن المخاطبة.
لأن المخاطب ينتظر ما تقوله بعد هذا مما يترتب على حضور الأستاذ. فإذا قلت إذا حضر الأستاذ أنصت التلاميذ صار كلاما لحصول الفائدة.
Yawwa, to kaji magana. Amma ka ce idza hadara al-ustazu kai shiru, ba fa'ida, laisa kalaman wa in kana murakkaban.
نعم.
Amma da zaka ce idza hadara al-ustazu ansata at-talamizu, fa hadha kalamun mufidun, alaysa kadhalik?
نعم.
Hadha kalamun mufid.
نعم.
Hadha kalamun mufidun.
نعم.
Alaysa kadhalika?
بلى.
Misali mu ce idza ظرف لما يستقبل من الزمان، خافض لشرطه، منصوب المحل بجوابه. Rubuta wannan, shine i'rabin idza daga nan har abu saqahu.
الله أكبر. إذا.
ظرف لما يستقبل من الزمان، خافض لشرطه، منصوب المحل بجوابه. In na tambaye ka i'rabin idza baka kawo ba,
خافض.
za mu iya samun matsala da kai. Akarwakallahu.
خافض.
ظرف لما يستقبل من الزمان، خافض لشرطه، منصوب المحل بجوابه، مبني على السكون. Eh, خافض لشرطه. Ka san me خافض لشرطه? Bari mu yi i'rabin kaji. Idza ظرف لما يستقبل من الزمان، خافض لشرطه، منصوب المحل بجوابه، مبني على السكون في موضع نصب. Sai ya ce me? Ku biyo karatun, ku biyo jumlar da nake son yi i'rabi. Hadara.
نعم.
Hadara Fi'lu sharti, fi'lun madin, fi'lu sharti mabniyun ala al-fath adh-dhahir fi akhirih, wal ustadhu fa'iluhu marfu'un bihi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih, wa jumlatu hadara al-ustadhu jumlatu ash-sharti fi mawdi'i khafdin bi idafati idha ilayha. Ansata at-talamizu, ansata fi'lun madin jawabu idha, wa huwa 'amilun nasbi fi mawdi'iha, mabniyun ala al-fathi fi mawdi'i nasbin, fi mawdi'i nasbin, mabniyun ala al-fathi adh-dhahir fi akhirih, wat-talamizu fa'iluhu marfu'un bih wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih, ay ansata at-talamizu idha hadara al-ustazu.
Allahu akbar. Allah ƙara lafiya.
Sara kalaman li husulil fa'ida. Sai zama wannan magana ce mai fa'ida saboda an cika an faɗi jawabu sharti. Wato iza harfu shart ne, ismu shart, afwan, ismu shart ghair jazim, ismu shart ghair jazim. Za mu zo abin nan asma'u shart jazima, za mu zo kansu, amma dai nan ina so ka riƙe nan. Ai na ga baka gama ba. Zarfun lima yustaqbalu min az-zamani, khafidun li shartihi, mansubul mahalli bi jawabihi. Khafidun li shartihi, mansubul mahalli bi jawabihi. Wanne ne shartihi? Wanne ne fi'il sharti a wannan misalin? Eh.
Fi'il ne hadara.
Hadara al-ustazu.
Fi'il ne.
Hadara al-ustazu, kaga wannan shine fi'il sharti.
Na'am.
To ita wannan jumla ta hadara al-ustazu jumlatun fi'liya fi mawdi'i khafdin bi idafati idha ilaiha. Shi yasa aka ce khafidun li shartihi, wato jumlatu fi'li shart fi mawdi'i khafdin bil idafati ilaiha, ay ila idha. Sannan in dai iza ɗin nan zarfun ne, to az-zarfu yahtaju ila man ya'malu fi mawdi'ihi an-nasba. Fama ma huwa amilu an-nasb fi mawdi'i hadha adh-dharf? Huwa jawabu idha. Ansata. Ansata at-talamidh huwa amilu an-nasb fi mawdi'i idha, ay aslu al-kalam ansata at-talamidh idha hadara al-ustadh. Idha hadara al-ustadh ansata at-talamidh. Na'am, to muje.
Na'am.
Ƙarasa malam.
ومعنى كونه موضوعا بالوضع العربي أن تكون الألفاظ المستعملة في الكلام من الألفاظ التي وضعتها العرب
للدلالة.
للدلالة على معنى من المعاني. مثلا حضر كلمة وضعها العرب لمعنى وهو حصول الحضور في الزمن الماضي، وكلمة محمد قد وضعها العرب لمعنى وهو ذات الشخص المسمى بهذا الاسم. فإذا قلت حضر محمد تكون قد استعملت كلمتين كل منهما مما وضعه العرب، وبخلاف ما إذا تكلمت بكلام مما وضعه العجم كالفرس والترك
كالفرس والترك.
كالفرس والترك
والبربر.
والبربر والبرنج.
وفرنج.
فإنه لا يسمى في عرف علماء العربية كلاما، وإن سماه أهل اللغة الأخرى كلاما.
Na'am. Wannan shine sharadi na ƙarshe. Na huɗu ya fi komai sauƙi. Abinda ake nufi, kalmomin da kai amfani da su su zama kalmomi ne na Larabci, ba na Faransanci ba, ba na Yarabanci ba, ba na Hausa ba, ba na Fulatanci ba, ba na Inyamuranci ba. Kalmomin su zama na yaren Larabci ne.
Na'am.
Mimma tukhatibu bihi al-arab, kalmomi ne da Larabawa suke amfani da su wajen magana. Wannan shine sharaɗi. Shine sharaɗi na huɗu. Amma yanzu dan ka zo ka ce, dan ka ce Zaidu ya tashi tsaye, abin nan, ko kuma a ce Tanko, Tanko, Tanko ya fita, Tanko ya fita, ka ce to ai lafzun ne murakkabun kuma mufidun. Sai zai wata su ba san Tanko ba, ba su san kuma ya fita ba, ko ba haka ba? Da Tankon da ya fita din duka, kaga su malaman nahwu ba san wannan ba. Hadha ma wada'athu al-arab, Hadha wada'athu Tsumburbura ko mimma wada'athu Tsumburbura. To kaga wannan laysa kalaman. Mun gane wannan sharaɗin?
Na'am.
Me ma'ana mawdu'an bil wad' al arabi? Ay an takuna al kalimatu al musta'malatu mimma wada'athu al arab, ay mimma tatakhatabu bih, mimma tatakhatabu bih al arab.
Na'am.
Laysa min kalam al ajam ka'inina man yakunu.
Na'am.
فكلماتهم التي وضعوها ويتخاطبون بها في لغتهم الخاصة، هذه الكلمات لو تكلمت بها فهي لفظ مركب مفيد، لكن ليست موضوعا بالوضع العربي.
Na'am.
هذا بالوضع الفرنج أو بالوضع الترك وفرس.
Na'am.
ليس كلاما. To ina ga mun kammala.
Insha Allah.
Mun kammala babi na ɗaya.
Jazakumullahu khairan.
Eh. Shi wannan sai mu tafi.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
طيب، جامع العلوم وال.